Yanzu gwamnati da ta kama ka kane mata leƙen asiri a matsayinka na ɗan leƙen asirin wata ƙasa, wanda ta kama ka kana satar ɗanyen man fetur. Saboda shi leƙen asiri a shari'a da kuma dokoki na duniya duk baki ɗaya hukuncinsa yana da tsanani da gaske. Suka ce, to mu ba mu zo don mu yi leƙen asiri ba, ballantana kuma a ce mun zo mu yi sata. In za mu yi wani mummunan aiki, da leƙen asiri za mu yi muku. Tunda an ce tsakanin Kan'aniyun da Masrawa a wannan lokacin akwai rigima, akwai adawa wacce take da ɗaɗɗiya. Yanayi ne isa aka haƙura da wannan adawa. Kun san an shiga hali na yunwa da hali na matsi, duk wasu abubuwa rabuwa ake da su. Sai an fita an ƙoshi, sannan sai a dinga tuno baya, a dinga tuno abin da yake faruwa. Amma ana cikin matsi, wani lokacin akan mance da wasu abubuwa. Shi sa suka ce ba mu zo don mu barna a ban ƙasa ba, shine leƙen asiri. Sannan mu ba ɓarayi ba ne kamar yadda kuke zato. Qalu fama jaza'uhu in kuntum kadhibin. To wanda isatar, menene hukuncin sa idan ƙarya kuka yi mana, kuka ce ba ku ne ɓarayin ba, alhali ku ne ɓarayin? Qalu jaza'uhu man wujida fi rahlihi. Sai suka ce ai wanda isata shi za a riƙe, shine hukuncin. Wannan kamar yadda na gaya muku an ce.